Our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We apologize for starting a bit late, behind of time. As we all know, we are supposed to start the program by 9:30, but due to some unforeseen circumstances, here we starting it right now. 'Yan uwa masu girma, kamar yadda muka sani, ya kamata mu fara wannan program namu ƙarfe 9:30, amma kasancewa akwai abubuwa da suka taso, wadda alhamdulillah, kamar yadda duka mun gani, yanzu za mu fara abin da ya tara mu a nan, wadda a maulidin manzo Allah sallam, wadda aka saba gabatarwa ƙungiyar ɗalibai Tijjanawa ta jami'an Maiduguri, wadda take yi shekara-shekara. Da farko muna maraba da dukkan bakinmu, bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake, a ababen da za mu gabatar a wannan zama namu mai albarka insha Allah, wato program of events, sun hada kamar haka: buɗewa da addu'a, karatun Alkur'ani, sai diwani da muka ba mu riga mun yi shi kuma muna za mu ci gaba da yin shi, sai gabatarwa na farko. Muna da lecture kashi uku zuwa huɗu. Akwai lecture na farko, sai karatun Alburda, sai lecture na biyu, sai karatun taniya, sai lecture na uku, sai zikiri, sai lecture na huɗu, sai karatun Faidul Ahmadi, sai tambayoyi da ansa, sai gabatar da shaida na certificate ga waya escorts na wannan ƙungiya ta Tilsan, masu shiga da masu fita, sai kuma kaddamar da sabbin shugabannin wannan ƙungiya, escorts kenan, sai rufewa da close remark wanda mukaddam zai yi, sai kuma rufewa da addu'a. Wannan shine, these are the programs of the events that inshallah za mu fara yanzu. Akwai opening prayer.
By Dr. Bukar Umar Isa.
Na.
Dr. Bukar Umar Isa.
Muna maraba da manyan bakinmu, a Saidi Sheikh Khalifa Tayyib, Dr. Goni Idris radiyallahu anhu, da Dr. Umar Abubakar Isa, da representative na SUG da secretary, da sauran 'yan uwa masu girma, maza da mata. Once again, you are all welcome to this Islamic gathering. Yanzu za mu now we're going to have opening prayer from Dr. Umar Abubakar Isa. Steady mic, where is mic? Dr. Abubakar Isa. Opening prayer.
Abubakar Umar Isa.
Daman shi ya kamata yi opening, shi ya opening prayer, shi khalifa, shi sai wani invite shi Dr. Abubakar Isa.
Ba, yanzu dai ga shi ga attendance gare shi.
But alhamdulillah. Next is recitation of the Holy Quran by Hizbullah. Said Hizbullah, if you are around, come forward. Where is the mic? You can
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسول مولانا صاحب كريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan, Sayyid Hizbullah. Next, we have Muhammad ibn Muhammad. You have 3 to 5 minutes. Come forward, آية أو آيتين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل زرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسول المصطفى الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Thank you so much, Sayyidi Muhammad ibn Muhammad. Next is opening remark by Dr. Abubakar Umar Isa from Islamic Study. Akramakumullah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Merciful, the Merciful, stability, mercy and peace be to His Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his household, companions, predecessors, followers and their followers, and you audience of ‘yan uwa, kamar na ga an bani umarni cewa ya kamata a yi magana da Hausa saboda fahimtar jama'a baki ɗaya. Duk da yake taro ne na musulunci, an fi so a yi larabci ko shi yasa muka fara da shi. To, kamar dai yadda karatuttukan Ƙur'ani da aka yi suka nuna, sun nuna mana dai wani irin taro ne. Masu karatun Ƙur'ani sun ba mu hannu, sun kai mu, don kaga wancan ya taɓo cikin Suratul Ahzab, shi kuma wannan ya taɓo Suratul Fath. To kaga wayannan surorin gaba ɗaya, ko a nan aka tsaya, maulidi an gama, inda aka ce a Muhammadu Rasulullah. To shi wannan taro, duk da yake jama'a sun fi sani da ana cewa maulidi maulidi, amma asalin abun kalmomi biyu ne: farhatul maulid, farhatul maulid ko kuma farhatul maulid, wato murna da samuwan annabi. Ba wai yadda wani suka ɗauka wai birthday na annabi ba, a'a, ana taro ne. Ainihin magana yadda ta tashi, farhatul maulid, murna da samuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuka ga yanzu muna cikin Rabiul Awwal ne, ba cikin Rabiul Awwal ake. To murna kuma da samuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ake yin ta? To an gani dai an fara da me? Da karatun Alkur'ani mai girma. Sannan insha Allah hadisai za su bi, sannan yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman wayannan su ne ginshiƙanmu. Ƙur'ani shine abu da yake gaba a wajenmu. Shi yasa kaga duka musabakoki da ake yi yawanci tun daga local government zuwa state zuwa national zuwa international, yawanci tsangayoyinmu ne, yawanci makarantunmu ne. Faro tun daga tsangayar a Algoni Abdurrahman Hikma, ka zo nan zuwa tsangayar su Wani Idris. Duk inda ka fara za ka ga dai wanda suke zuwa a Saudiya nan number one. To alhamdulillahi, daga cikin tsangayoyi ne na yin Tijjani. A hadisin ma za a yi haka ne, larabci kan ba a magana, wancan gida ne.
Wanda ya samu Qur'ani ya gama samun mai vocabulary. To in ya zo ya haɗa da diwani fa, shi kenan ya gama. Balantana bai tsaya a diwani ba, sai ya ƙara da ƙasidun da aka yi wa Annabi da ran shi a gaban shi, kamar ƙasidun su Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu, ƙasidun su Ka'ab radiyallahu anhu, ƙasidun su Khansa, wanda a gaban Annabi aka yi, sai ya zo ya ƙara da su. Larabci ya ƙare kuma a yanzu. To saboda haka zan yi amfani da wannan dama in ƙara jan wato hankalin 'yan uwana almajirai kan cewa kar wato tsautsayi-tsautsayi na zamanin nan, iskan zamanin nan ya ɗauke ku. Ku tsaya akan abin da magabatanku suka tsaya. Ƙur'ani hadda ne dama. Ana so daman kafin ka balaga ka haddace. Sannan ka zo ka ƙara hadisan Annabi, ka sa yabon Annabi shine diwani. Diwanin hadisan duka suna ciki, da wannan yabon Annabi da su wannan sahabban suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa, zamani ya zo muna ganin waɗansu abubuwa wanda ba su dace a maulidi ba. Ku samari, ku ne jakadu, ku ne ya kamata ku tsaya tsayin daka ku yaƙi wayannan abubuwa. Sannan na ga mai gabatarwa ya zo ya tsaya gabana, saboda haka zan takaita. Muna godiya ga Ubangiji Madaukakin Sarki da ya ba mu damar fara maulidi a wannan jami'a. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi har zuwa na bari. Gashi bana ma Allah ya kawo mu. Muna fata Ubangiji Madaukakin Sarki zai ba mu mu ga na baɗin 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 da lafiya, sannan kuma yaran su ɗauka su ci gaba da yi. A nan zan takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, that's Dr. Abubakar Umar Isa from Islamic Studies. Jazakumullahu khairan, sir. That's wonderful opening remark. So, kamar yadda muka sani, muna maraba da lale da Khalifa Tayyib Sheikh Idris Qadi, muna maraba lale da Sufyan Yahaya, sakataren SUG, muna maraba lale da Ahmad Goni Habib daga Zawiyan Goni Habib, muna maraba lale da Dr. Abubakar Umar Isa, muna maraba lale da Khalifa Muhammad Abagoni daga Zawiyan Maulana Musha Abagoni, muna maraba lale da Professor Yahuza Abdullahi Muhammad, muna maraba lale da staff advisor mu Professor Yakubu Yunus, muna maraba lale da duk yan uwa da suka samu halarta wannan farfajiya mai albarka. Abu na gaba za mu ba wa, duk da Khalifa sai Muhammad Abagoni yana da uzuri, akwai Khalifa Tayyib Sheikh Idris Kadi, ta ba shi ko minti ya mana kalma biyu ko uku kafin mu ba wa shi Khalifa Muhammad Abagoni. Afwan, akramakumullahu, tafaddal mashkura. Shi ce mana nan ya ji wai ko? Afwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wannan kun ce mun kamar opening remark ne zan yi, amma ni zan bar malaman nan, wasu suna da uzuri, su gabatar da abin da suka kawo mana, sai sannan insha Allah mu zawo na biyu. Amma da farko ya kamata mu ce wannan taronmu muna yin sa ne saboda maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, watan da aka haife shi Rabiul Awwal ne, amma yanzu ina ga Rabiul Akhir ya kare, mun shiga Jumada Awwal ko? Kun san me yasa muna yi har yanzu maulidin nan? Allah ne yake mu ringa yi. Malamai suka ce an sake samu wasu dalili da ya sa ake yi ko da watan Rabiul Awwal ya wuce ana yi, domin Allah ne ya faɗa ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu sai wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To kaga nan Allah an ce safe da yamma a yi masa tasbihi da kabbara, amma na manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar shi open, ya ce wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu, ku darajarta shi kuma ku kambama shi. Akwai limit? Babu limit. Ko yaushe ne za mu kambama shi, za mu darajarta shi. Allah ya sa mu dace. Sai mun sake haɗuwa a fakara na biyu, saboda wasu malamanmu za su yi bayani su wuce wasu maulidai. Ni kuma ina nan tare da ku, insha Allah za mu sake zuwa da abin da muka zo da shi guzuri. Alhamdulillah.
Jazakumullahu khairan ya Sheikh. Yanzu za mu kira Saidi Khalifa Muhammad Ababani ya
Mu je tukun. Dan malaman nan na bari sun tafi, sako na ɗaya ba zai je ba. Da Allah yi haƙuri da dukkan ɗaliban 'yan uwanmu da kuma malamanmu. Da Allah wannan timsan suna gudanar da ayyuka na tarikar Tijjaniya da yawa a cikin makarantar nan. Ana wazifa kullum, ana zikur juma'a kowane sati. To ina roƙon malaman da suke nan don kuma kar su tashi. An ce kuma akwai staff advisor, shi ma yana tare da mu ko? Yawwa, Alan Guro Ogasa, ina neman in ci albasa da bakinka, domin ina roƙon sauran malamanmu da Allah idan wannan ƙungiyar ta yi wani timetable, da Allah muna iya attending zikur juma'a ko a cikin wata sau biyu. Da shi malam shi ma a bashi bayan sati 2, shi sau ɗaya ya zo ya shiga cikinsu. In sati 2 gaba a sake gayyatan prof, sati 2 gaba a sake gayyata na, ni ma in zo da almajirai na, mu zama muna cikin university, muna tare da su, muna zikur. Akalla yanzu mu fara a zikur kuma. Sannan kuma lecturers da suke cikin quarters da wanda kuma suke kusa da makaranta, ku sake samun sunayensu kuma ku same su da Allah in za su iya ko wazifa wanda ake kullum a rana a sati, in kullum ba ku same su ba dai a cikin sati su ma suna iya zuwa ko so ɗaya suna cikin ku. Ina fata wannan shawaran staff advisor ma ya ji, kuma idan ya zo bayani zai kara bayani ko wani abin da na bari, ko watakila in akwai a sake duba wannan abun. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru ma naqulu alhamdulillah.
Halifa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana masoya sayyidul wujudi wa alamin shuhudi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a gefe akwai manya-manyan bayin Allah, Ina miƙa gaisuwa ta musamman ga Sharifi jikan ma'aiki Al'amin Banki da kuma Halifa da mai gidanmu Alhaji Yakubu.
Maganar kimiyya da su ne a cikin abiya ɗin da nuna ka taɓa yi. Saboda kana environment.
Shukran jazilan. Ga yana kuma na musamman a zaune, Professor Yahuza. Duka kowa da matsayinsa gurin Annabi, kowa da sunansa, duka aminci haɗa mu a ciki. Bayan haka kuma akwai gyara ga ɗan uwana da ya ce Halifa, ni dai ƙaninsa Halifa, kuma wakilin su, kuma wakilin Ibrahim Abaguni, ni kuma wakili nake Muhammadu. Bayan wannan, uzuri na ƙwaya shine maulidai, ban da wani uzuri bayan wannan. Shine uzurin da na bayar. Akwai maulidai a gabana wanda kuma duk suna halarce su bi jahi man baituhu fi ɗaibatin haramun wa ismuhu qasamun min a'zamil qasami. Da al'ada mu muna aran bakin Shehul Islam wa Sa'adatul Anami, sannan mu yi magana kan Annabi, don mu ba mu isa ba, mu san waye Annabi ba. Muna ƙoƙarin mu samu wani abu ne a cikin sanin Annabi. Nan kuma gida ne na ilimi, musamman a gabana akwai ɗalibai wanda suke karanta kimiyya. Dama ban san ma me zan yi ba, to amma da yake ina gaban wanda suka samu akan hanya, Professor Yakubu, sai ya tunatar da ni, ya ce yi wani abu makamancin haka. To sai ba da maudu'i, da ba da maudu'i gaskiya, to amma yanzu ya ba da maudu'i. Da na so yi magana ne akan mu'jizatu sallallahu alaihi wasallama almuta'alliqa bi ihya'il mauta, ko kuma almuta'alliqa bi tabdilil ashiya'a, ko kuma wato wannan maudu'ai ne wanda ba a yawan taɓa su a gurin maulidi. To sai na rubuta wani ƙaramin littafi a kansu cewa mu'jizar Annabi da ta shafi raya matattu. Kullum sai mu ji labarin Annabi Isa ya raya, to annabin namu ya raya? Kullum sai mu ji Annabi Isa ya warkar da matattu, ya warkar da kutare da sauransu, annabin mu ya warkar, ya tayar? To amma ala kulli halin, maudu'in da mai gidanmu ya bamu ya ishe mu, wanda shi yake cewa wa inna itina al-Mustafa ainu kimiyya faqad sara ma'u mil'in azban ta'awwada. Kowa ya san mai kimiyya, musamman a wannan zamani da muke ciki, cewa rayuwar kusan ba ta yiwa ma sai da kimiyya. To kula, Annabi ya kula kawai, kularsa kawai, ba wai yayi aiki ba, a kularsa ita ce kimiyyar gaba ɗaya. To duk kimiyyar duniya kuma ana ƙoƙarin a samo ta daga cikin kular Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dukkan kimiyyar da ake yi gaba ɗaya, za mu ɗauko kamar misalin ƙwaya uku, tun daga Shau ya buɗe mana maudu'in. Shau ya ce canja ruwa mai ɗanɗanon gishiri ta'awwadan, wato canji ya canju ma'u milhin ila azban, ya canju zuwa ga ruwa mai daɗi. To ka tuna, ka ɗauko kimiyyar yanzu ka yi comparing da cewa idan ana so a canja ruwa ya zama ruwa gurɓatacce ya zama ruwa mai daɗi, a kimiyyar zamani ya abin yake? La'alla ko da suke karantar wannan field ɗin, nan gaba kaɗan in ka fita daga bakin ƙofa akwai wani guri da gwamnati tana da, ana ce masa treatment plant ko inda ake tace ruwa. To mu je gurin mamman mi tambaya, fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Sai ka ji an ce ai ruwa daga Alo, wannan tararren ruwan sai a turo shi wannan gun. To idan ka je Alo zaka samu ruwan gurbatacce ne, ruwan kogi ne baki, ruwan kanwa kala, ɗanɗanon sa ma ba daɗi da sauransu. To in an turo shi wani guri sai a wanke, a dafa, a zuba masa wato wasu chemicals haka, a gyara, a tace, sannan sai a turo wa al'ummar Annabi su sha a cikin gari, har ma mu yi sallah da shi. Ba ma tunanin ma an zuba mara chemical, shin ya inganta wani alwala da mozan kar ko ba mai inganta ba, tunda an zuba masa chemical. Kuma dama ɗanɗano ko launi ko abin nan ƙanshi yakan ɓata ruwa. To yaya ma matsayinsa tukunna? In an ji ƙanshin alimin a ciki, ko an ji ƙanshin chlorine a ciki, ko an ji ƙanshin wani abu a ciki, to me matsayin wannan ruwan? To amma duk da haka shi Annabi ma in ya tashi shi ma irin wannan yake yi. Ka buɗe kamfanin pure water, ka tona rijiya ko ana kama ruwa a tanki kana siya, sai ka wanke, ka tace, sai ka ɗura a leda, duk sai ka masa wani kimiyya hawa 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 hawa. Yaya Annabi yake yi? Ruwa Mai ɗanɗanon gishiri, wata rijiya mai suna Baisan. Manzo Allah ga cikin al'umma sai yake tambaye su, ni wannan rijiyar me yake faruwa ba ku amfani da ita? Sai suka ce innaha malihun ya Rasulullah, ai tana da ɗanɗanon gishiri ne. Sai manzo Allah ya ce to haka ne, eh, to zan canja mata suna sai mu ga abin da zai yi. Sai manzo Allah ya ce min al-yawmi, ku kira ta da sunan abin da Nu'man, Nu'man, ku daina kiranta da Baisan. Bi mujarrad tagayyur al-ism din, daga canja sunan sai canja mata ɗanɗano. Sayyidina Rasulullah ya ce a sha mana, ana sha sai gashi ruwa ya zama ta'awwadan min ma'i milhin ila ma'ul azbi, ya koma ya zama ruwa mai daɗi. To ya kake ganin kimiyya a nan? Idan ka ɗauko waɗannan tamu ta zamanin ka haɗa da tashi, ya kake ganin ta? Kwaikwayo ake so a yi wai sai an yi irin wannan ko ba zai yiwu ba, saboda shi manzo Allah huwal kullu minhul kullu, shi komai ne, kimiyyar a cikin shi take. Sai yasa Shehu ya ce wa inna i'tina al Mustafa ainu kimiyya. Misali na biyu, muna wani zamani, na san dai wannan rodin gaba ɗaya mata aka ware ba, to a kansu ne misalin. Muna wani zamani da suke wani abu mai suna wai makeup ko, sai ta biya 10,000, 5,000 a talauce, 20,000, har ta masu kuɗi ma, na masu kuɗi ma akwai, a mata kwalliya kawai one hour ta tashi an canja mata halitta. Wannan kimiyyar akwai mai, akwai hoda, akwai gazal, akwai waye, akwai waye, duk kayan kimiyya ne, kowa ya sani. To ya kake ganin annabi ya ce zai wa mace makeup, shi ma kayan zai tara, kamfani zai buɗe kera kaya, haka ke zato? To sai na Rasulullahi ya wuce haka. Akwai daga cikin matansa akwai Ummu Salma. Ummu Salma tana da ya ana ce mata Zainab bintu Ummu Salma. Zainab, manzo Allah ka san shi wayan zahu ahyanan, yana yin wato barkwanci ya baku dariya wani lokaci in ya ga dama, in ya ga dama kuma in yi shiru akwai kawaici kuma. To a irin wasan da yake yi, yana wanka sai sauran ruwan wankan nasa sai watsa a fuskar Zainab da ya fito daga wanka, wannan ruwan sai watsa mata a fuskarta. Wannan watsa wanda ya fa shine kawai makeup din, shi ya gama kawai ya canja ta, ya gama aikin ya kare. Sai ga Zainab ta yi tas, ta yi sal, ta yi bab. Abin mamaki wai sai Allah ya mata tsawon rai, ta haura 100 ɗori, sai da ta samu, saboda fuskar ƙwaƙwalwa ma akan kai take a haɗe suke, kwakwalwan ma sai Allah ya buɗa ruwan har ya ratsa ciki, sai ta zama tana daga cikin matan sahabbai masu ilimi, tana daga cikinsu wanda suke da ake karɓar fatawa hannunta. Ba nan ba ma na zahirin, tana da shekaru 100 da sama, amma fuskarta ta budurwa 'yan shekara 10 ne. Tana gata ta tsufan ta magana kaka ce, amma a baya a fuskan ka zo ko sai ka ɗauka inda za ta leƙo har da kai za je neman aurenta, za ka ɗauka wata ƙaramar budurwa ce. Wannan saboda kimiyya ta Muhammadu Rasulullah. Gashinta kuma a wannan shekarun gaba ɗaya baki ne, kuma ƙaruwa yake kullum, har jan ƙasa suka ce yake yi, saboda kawai annabi ya riga ya so kawai ya canja mata halitta gaba ɗaya. Wannan ɓangaren mata kenan. Akwai wata kimiyya da har yanzu ma ba a fara tunanin ya za a yi ta ba, shine ƙosar da mai yunwa. Ba na ji kuma wannan ko akwai a cikin kwanda watakila zai shiga labi shekara kamar 20 yana binciken ya zai yi ƙosar da mai yunwaci da kimiyya, Allahu alamu dai ko za a zo gun. Wata rana manzo Allah yana zaune, daga cikin kimiyyarsa sai ga sai da Fadima tana karama haka, sai ta zo gaban manzo Allah a cike da sahabbai. Sai manzo Allah ya ce, Fadima, ma asabatki? Sai ta ce, alju'u ya Rasulullah, yunwa nake ji. Sai ya ce mata, yunwa? Wa wajhuha musfirun min alju'i, fuskarta yayi fatsi fatsi, jaja jaja, saboda dan damuwa na yunwa. A haka ake gane manzon Allah in yana fushi ko na wata abin nan da fuskar zai takure yayi ja. To sai manzon Allah ya daga hannayensa haka, ya buɗe ya zo din, fafarraja baina asabi aiki duka, sai manna a kirjinta haka, wato ya dafa kirjinta, sai ya ce, Allahumma mushbi'ul ja'i'a ishbi Fatimatu binti Muhammad. Allah mai kosar da dukkan mai jin yunwa, ka kosar da Fatimata yar gidan Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah yana sauke hannunsa, Fatima ta juya kawai ta tafi ta bata cewa natija ba. Wanda ya rawaito labarin sunansa Ukashat ibn Mahat. Ukasha sai ya ce, tab, rannan ina tafiya sai haɗin sai da Fadima bayan abin ya kwan biyu, sai ce, ya Fadima, yawwa yawwa yawwa, ya sai da Fadima, ina da tambaya.
Ni nan da manzo Allah ya miki addu'a ɗin nan, menene natijar bakin abin da ya faru? Ta ce ai daga wannan ranar ma ji ito qattun, ya ce ban sake jin yunwa ba ma ni. Manzo Allah ya ci kosar kuma ya ɗauke yunwar gaba ɗaya har wani zamani. To saboda haka yan uwa, kimiyyar manzo Allah ba za ta kare ba. Abin da zan rufe karatu da shi shine, akwai abin da yake damun mu, wato shine infaki. Infaki wato ciyarwa. Al'ummar Muhammadu Rasulullah, manzala ya zo da ciyarwa kuma ya yi umarni da bakin Allah da ciyarwa, a inda yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ringa ciyar abin da muka ba ku wakilcin sa. Duk wanda ya gan shi da dukiya hannunsa ba nashi ba ne, wakilci ne yake yi daga cikin dukiyar da Allah ya bashi ajiya. A taƙaice, a gurguje, cikin 'yan mintuna ko minti ɗaya biyu, wato kissa da zan ba mu akan ciyarwa. Sayyidina Ali a cikin sabon iya daga cikin na baya-baya wajen arziki, ba shi da arziki saboda almajiri ne, dan irinmu ne, malaminmu ne, almajiri ne. Amma duk da haka ba a bar shi baya ba a wajen ciyarwa. Saboda menene? Su gida ne da suke koyar da al'umma gaba ɗaya. Ina da minti 3, wannan kissa kuma insha Allah minti 3 za ta yi ko biyu ma. Wata rana manzo Allah zai kai ziyara gidan Sayyidina Ali, Al-Hasan da Husaini ba su da lafiya. Sai sahabbai suka raka su gaba ɗaya, khulafa rashidun duk sun raka. Da manzo Allah ya gama dubiya, sai Sayyidina Umar ya ce wa Ali, ya Aliyu, law anzarta la shafahum Allah, da za ka yi wa Allah alƙawarin wani abu, idan ya ba wa yaran nan lafiya za su warke. Sayyidina Ali ya ce zan yi azumi in Allah ya ba su sauƙi. Sai da Fatima ta ce ni ma zan yi azumi in Allah ya ba su sauƙi. Hassan da Husaini ba lafiya, suka ce mu wa za mu yi. Akwai wata ma'aikaciyar gidan sunanta Fidda, ta ce mu wa za mu yi. Washe gari kawai sai ga Hassan da Hussein sun samu lafiya, sai aka tashi da azumi. Gidan kuma babu kowa, babu komai, sai sha'ir, wato sha'ir garin fulawa, ma'ana a taƙaice garin alkama, wanda za a yi waina na kwana 3. Banda wannan babu komai a gidan. To da aka yi azumin ranar farko, za a sha ruwa, an zauna, an kira magariba, Sayyidina Ali ya je masallaci ya yi sallah da Sayyidina Rasulullahi, ya dawo gida zai buɗe baki, sai ana kawo masa kayan buɗe baki, sai wani ya ce salamu alaikum ya daru ahlun nubuwa, ya ku gidan annabci, ku ciyar da ni da abin da Allah ya ciyar da ku, haza miskinukum, wannan miskinin ku ne. Sayyidina Ali ya buɗe ƙofa ya ce Fatima ba shi, sai ta bayar. Sai aka yi Wisal, aka sha ruwan kuya wata, aka zarce. Gobe aka tashi da azumi, an zauna kamar jiya. Sai ga wani ma ya zo ya ce salamu alaikum ya dara ahlun nubuwa, ad'imuni kama at'amakumullah, ku ciyar da ni kamar da Allah ce da ku da abin da ya ce da ku. Haza asirukum, wannan firsunan yaƙin ku ne, an kama shi a gurin yaƙin ku, ku ciyar da ni. Suka bashi. Washe gari sai ga wani ya zo ya kwara sallama, sai ya ce haza yatimun min yatamakum, wannan maraya ne daga cikin marayun ku, ku ciyar da shi mana. To sai Fatima ta ce sai Ali, kar ka manta dai ga ƴaƴanka ba su da lafiya kuma yunwa suke ji, sannan kuma na san ɗayan su ma yuqtalu bi ardin yuqalu laha Karbala, saboda haka kar ka manta da su, ga ɗayan ƴaƴan naka. Sai ya ce masa wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Sai ta ɗauka ta bayan. Mai aka yi kwana 3 ba buɗe baki da abu mai kyau, ba sahur, shikenan. Sai na sai koma masallaci, sai manzo Allah ya ce ya Aliyu, ma za fa Allahu bikum? Kuma dama ya sani. Sai ya ce mu je gida an ga Fadima. Aka zo gida, sai ga Fadima cikin ta ya dan kware, ta ma kwanta a wani guri da take dan sallah, ta kasa yin komai ma saboda yunwa kwana 3. Sai manzo Allah ya daga hannunsa ya ce ya Aliyu, me yake faruwa a gidan ne? Kafin mai Sayyidina Ali ya buɗe baki, sai Allah ya ce Jibrilu, maza maza gidan can ka je ka ɗauki ɗauyin gidan, ka ɗauki ɗawainiyan gidan, kar ka bari ayi magana a gidan. Sai ga Jibrilu ya faɗo gidan, sai ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in gaya maka abin da yake faruwa a wannan gidan. Cewa to me yake faruwa? Ya ce wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wannan al'ummar Muhammadiyya kenan. To mu haka muke yi, kuma wannan Allah shine da yake ciro a wannan lokaci in kai abun. Allah bai canju ba, abin da ya tsara bai canju ba, mu ne muka canju. Ana fahimtar maganan ko? Saboda haka muna ƙarancin infaki, muna karanci, muna tsoron talauci. A shaidanu idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Muna tsoron in mun bayar zai kare.
Saboda haka Sayyidina Ali talaka ne fituk a cikin sahabbai, amma yake iya yin wannan abin. Wata rana ma da wani balan wani miskini ya yi sallah a masallaci, ya ce alaro aka karasa mai bashi, sai ya kai karan annabi wajen Allah, ya ce Allah kana gani a cikin masallacin annabinka, a gaban annabinka na yi sadaka, na yi bara ba wanda ya bani. Sayyidina Ali na cikin sallah sai ya miƙa mar hannu da zobe na gold ya cire sadaka fi sabilillahi. To haka ake so al'ummar Muhammadiyya mu zama, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda Allah ya bashi ya cire. Falyunfiq mimma atahu Allah, kuma Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi, sai ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah da muke nema ba za mu same shi ba in ba infaki. Ana da ayoyi kusan 70 da ɗauri wanda suke magana akan a bayar a ciyar, a bayar a ciyar, wanda Allah kuma kowa ya sani kyauta yake yi, ya fi ruwan sama kyauta. To muna tsoron manzo Allah, to ya kamata mu ɗauki dukkan halayensa mu ringa implementation ɗin wasu daga cikin wanda za mu iya. Ba a ce ka bayar duka ba. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Ɗaya in ka bayar, naira ɗaya in ka bayar, Allah 10 zai baka. Kamar da Sayyidina Ali kenan ya ba da kwandalansa guda ɗaya, kuma wallahi ita ce ƙarshe a gidan, ana ma lissafin cefane, ya ba da ita, shikenan aka zauna ba ko kwabo, an rufe ƙofa, sai ga wani ya yi sallama ya ce ya Ali, wani mutum ya aiko da kuɗi, ya irga sai ga dirhami 7, sai ya ce ba nawa ba ne. Mutumin ya koma ya dawo da dirhami 8, ya ce ba nawa ba ne, ya mai da shi, sai da ya zo da dirhami 10 cif, ya ce wannan shi ne tsakanina da manzo da Allah, in na bashi ɗaya zai ban 10, ya na bashi kwandala ɗaya zai bani kwandala 7 har 8 har 9, ba Allah ba ne, Allah 10 zai ba, shi ne alƙawarin mu da shi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In mun yi haka ne, amma in mu yi ba, ko kuma kayi wala tamnun tastakthir, muna kyauta muna tunanin zai dawo, to ka saka kawai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi mudaril azim. Salatan tamla'u khaza'in Allah nuran wa takunu lana farjan wa farhan wa sururan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-farj al-qarib wa sirr al-ajib wa ala alihi wa sallim salatan tuyassir lana biha ziyaratu an qarib. Ya sayyidi ya Rasulullah, khudh bi aydina, anta al-malazu fa hadha al-halu fi ad-diqi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Alhamdulillah. We acknowledge the presence of Khalifa Abba Banki from Munazzamat Fityan Islam, and also Sayyidi Usman Abubakar Said from Zawiya Sheikh Goni Muhammad Saad. Also acknowledge the presence of Professor Ibrahim Hassan. We also acknowledge the presence of Sayyidi Sheikh Sayyidi Jawad Ibn Maulana. You are all highly welcome. Alhamdulillah, the next thing on our agenda is recitation of Diwan. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah. ولم يتورع عن حلال ولو حلال.
ولم تلفه في غالب الوقت يشبع، ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا، وحين الراجلين يتكلم. لا إله إلا الله يا
الله يا الله،
لا إله إلا الله يا الله.
الله يا
كذلك في الملبوس والطيب فائح، يجالس أقواما والأصوات ترفع، ويبدأ أحيانا يولف مرة، وما هاب ملكا قط فالشان أرفع. لا إله إلا الله يا الله،
لا إله إلا الله يا
الله يا الله. وما أكل المسكين يعلو جميعهم، وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع، وأكرمه المولى أجل كرامته، وخصصه من للخلائق ينفع.
لا إله إلا الله يا الله يا الله،
الله لا إله إلا الله
يا الله
يا الله. وما رد الدار عن ساعة الذي يزخرف أمداها ويشدو ويسجع، وآل وأصحاب مدى قول شيق أبركم بدنا والمراد. لا إله
إلا الله يا
الله يا الله،
لا إله إلا الله يا الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق الخاتم لما
سبق ناصر
آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله
العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله
على المرسلين رب العالمين.
مرحبا للجميع، أهلا وسهلا بكم في هذه الحفلة المباركة. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام، مرحبا بكم يا ضيوفنا، مرحبا بكم في مدرستنا، في حضوركم فرحة لنا، باجتماعكم طاب يومنا، السعادة معنا بيننا. Kamar yadda kafin abun wanda ya gabatar da magana ya gabatar mana akan miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda yayi bayani sosai game da inna tina al-Mustafa aina kimiyya, wadda gaba ɗaya in summary aka ce mu yi summary shine, Shehu ya bada summary, ya ce wa inna, ya ce Shehu yana cewa a cikin diwani cewa lissafa mujizozin manzo Allah gaira nafiyan fa laysa ushairil ushri ma fi sa'ifi. Wannan shine a taƙaice, domin abun yana da yawa. Abu na gaba wanda za mu yi, in summary, miracle of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, of which he explained to us that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inna tina al Mustafa aina kimia, that concern of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the pure, the real of chemistry, that's turning something using chemical, while our Prophet sallallahu alaihi wasallam turn things without using that chemical. He turns unpotable water to pure thirst water, and We say in summary, she'll say, wa inna that's listening of the miracles of Prophet sallam will not get it to the full because it will not reach, it will just be one tenth of tenth of all of his miracles, sallallahu alaihi wasallam. And next now is the second lecture by our second presenter in person of Professor Yahuza on the topic, the journey of prophethood, right from the humble beginning up to the prophethood to demise, sallallahu alaihi wasallam. Oh, bismillah.